Satar Fita, Satar Fita, littafi na biyu. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabin rahama, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da halinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi ta farke madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Satar Fita, littafi na biyu. A littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda tsit class ɗin nan suka yi suna jiran su ji matakin da zai ɗauka, amma ga mamakin su sai ya share su ya ce, "You can start." A littafin da ya gabata, idan masu saurare ba su manta ba, a wurin ne muka dakata a cikin labarin mai suna Satar Fita, wanda yanzu za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Mintuna 40 student ɗin suka kwasa suna rubuta test ɗin mai baƙar wahala, sannan suka fara ƙoƙarin submitting. Babu abin da ya fi bawa Hindatu tsoro kamar yadda lecturer ɗin nan ya ce kowa idan ya gama ya bashi a hannunsa sannan ya yi signing. Haka ya ba su umarni su bi. Ta cikin niƙab ɗin nan zufa take keto mata ta ko'ina. Sai da aka rage bai fi saura mutane biyar a class ɗin nan ba sannan ta miƙe, gabanta na faɗuwa ta isa gaban shi. Hannunta na rawa ta rattaba sunanta jikin fefa da ke gefensa, Hindatu Bashir Jauro, sannan ta miƙa masa fefa ɗin kanta a katsa. Ganin bai da niyyar karɓa ne yasa ta ɗagowa tana kallon sa, shi ma ya kafe ta da manyan idanuwansa. Idonta ta yi saurin saukewa ƙasa, shi kuwa ya ɗaure fuskansa sosai ya ce, "Hindatu ko? Da alama kin ƙware da satar fita a gidanku." Ɗagowa ta yi ta kalle shi, fuskar nan tata a ɗaure babu alaman wasa. Ta yi saurin mai da kanta ƙasa, gabanta na faɗuwa domin ta ga yanayin ɓacin rai a tattare da shi. Hannunsa ya miƙa ya karɓi fefa ɗin, murya ƙasa ƙasa ya ce, "Ki same ni a ofis ɗina," sannan ya ƙarasa karɓa na ragowar student ɗin da suka saura guda huɗu. "Me ya ce miki? Ya kuka yi da shi?" Shine tambayar da yawancin student ɗin nan suke mata, amma amsa ɗaya take ba su, wato babu komai. Ƙarfe 3 Audi ya zo ɗaukanta, ta shiga keke napep ɗin, fuskar ta ɗauke da damuwa. Suna cikin tafiya ta ce, "Don Allah Audi, ka taimaka mu je all side, akwai maganar da nake so mu yi da Aisha. Alhaji ya hana, kin san kuma idan ya sani to zai mun faɗa." Roƙonsa ta yi ta yi har da ma ƙarya yadda ma akan zai kai ta all side ɗin. To, kun san mace da namiji, haka ta lallaɓe shi kuma ya amince. Waje ta kirawo Aisha tana faɗa mata ma matsalarta. Ba ƙaramin dariya ta bawa Aisha ba abun har sai da ma ya kular da ita. "To me ya hana ki zuwa? Cap, kin san ni wallahi na tsani wani abu ya haɗa ni da malamai, musamman ma wannan ɗan walakancin mutumin nan. Wallahi gabaki ɗaya bana son wata alaƙa ta shiga tsakanina da shi." "Ai ko dole ki je in dai kina son zaman lafiyar ki, kawai dai ki je ki bashi haƙuri." Ba don ranta ya so ba ta yadda za ta je suka yi sallama da Aisha. Zuciyarta a cushe ta shiga gida. A tsakiyar gida ta tadda wata yarinya tana wasa, tana watsa ruwa a tap. A tsakiyar gida ta tadda wata yarinya tana wasan ruwa a tap. Da ƙarfinta ta ce, "Baby." Da sauri yarinyar ta juyo tana ciccilla kafa, da saurinta ta taho ta dane Hindatu cikin farin ciki ta ce, "Yaushe kika zo gidan?" Yarinyar da bata gama iya magana ba ta ce, "Aju. Ɗazu kenan ko?" Murmushi mai kyau ta yi tana shafa kan yarinyar, ta yi ciki tana faɗin, "Ummi, yaushe baby ta zo?" A falo ta yi kicibus da mutane da dama, san ma ba ta son ganin ya Hamza da matarsa ya Khadija. Nan da nan ta ɗaure fuskarta ta dire baby a ƙasa ta ce, "Umma, sannu da hutawa." Fuhu ta yi cikin ɗakin ta, bata ma lura da Baffa ba da yake wurin. Da kallo suka bi ta, Baffa ya ce, "Lafiya dai ko?" Ya Hamza ne ya kalli Baffa ya ce, "Rabu da ita Baffa, da mu take. Daga ran nan ta yi halin nata, mun yi mata faɗa shi kiran take gaba da mu ni da Khadija. Allah ya kyauta kawai," Umma ta ce. Yau ta kama ranar Monday kuma yau din za su fara exams. Karfe 10 ta bar gida da saurinta saboda 12 take da fefa. Library ta wuce ta shiga ta ci gaba da karatunta, sai 12 suka shiga exams. Daɗi sosai exams ɗin take mata, ana cikin yi ne ta jima mutum a kanta. Da sauri ta ɗago suka haɗa idanuwa da lecturer ɗin nan nasu Ibrahim. Sosai zuciyarta ta buga don ko har ga Allah ta mamance da batunsa. Aiko suna gama exams ɗin ba shiri ta je office ɗinsa. A ɗaɗɗare dai ta zauna a kujerar da ya nuna mata ta zauna. "Ki saki jikinki Hindatu, ba wai wani abu zan yi miki ba. Kawai dai ina so na zama friend ɗinki ne and nothing more." A tsorace ta ɗago tana kallon sa ta ce, "Friend? Eh mana, ko ba kya so?" Murmushin ƙarfin hali ta ce, "Babbana baya so ina kula maza." "Baya so kina kula irresponsible maza dai ko? Amma ba wai kowane namiji ba. Yanzu da girman ki babba zai hana ki kula maza? Kina kallon kanki kuwa? Hmm? Na ce anya kina kallon kanki da kyau kuwa da zaki ce babban ki ya hana ki kula maza?" A kunyace ta ce, "Sa ma."
Ya ce shi ma yana miƙa mata wayar hannunsa, ya ce, "Ki saka min numbar ki a ciki." Ai babu musu ta saka masa ta miƙe, dan ma Audi ya fara kiranta, da alama ma an zo picking ɗinta ne. Ƙarfe 2 da 'yan mintuna suka ƙaraso gida, da 'yan waƙe-waƙenta ta shiga gida ta tadda Umma na tankaɗe. Harara Umma ta zabga mata cewa, "Wai ke a islamiyar da kuke ba a koya miki sallama ne?" "Kai, haba dan Allah Umma, wai ni me yasa kuka tsane ni? Komai ne ma sai an yi magana akai." Tana faɗa lokacin da ta turo ƙofar falo hankalinta kwance. "Inna lillahi," ta faɗa da ɗan ƙarfi, har sai da ma ɗan saurayin da ke kwance saman doguwar kujera ya ɗago ya kalle ta. Shikenan, wannan ɗan takuran ma ya dawo zai cika mana gida. Kai, oho. Harara hanson game ɗin nan ya wurga mata ya ce, "Kin yi kin gama, don yanzu kan na dawo Najeriya kenan, babu komawa. Kai ka sani." Ta ja tsaki tana wucewa ɗakinta tana ƙunƙuni. Asalinsu Alhaji Jibrin haifaffen garin Yola ne, wanda iyayensa suka rasu suka bar shi da ƙannen shi guda biyu, Bashir da Rumaisa. Lokacin suna ƙanana, sun girma cikin maraici. Lokacin Jibrin ya shiga kasuwa neman kuɗi. Fatauci ne ya kawo shi Kano, Allah ya yi a nan ne zai samu arzikinsa. Allah kuwa ya buɗa masa daidai gwargwado. A lokacin ya aure, ya auri matarsa Fatima, ita kuma haifaffiyar garin Kano ce. Lokacin kuma ya ɗauko ƙannensa Bashir da Rumaisa suka dawo hannunsa. Ya tsaya tsayin daka sai da Bashir ɗin ya yi karatu har zuwa matakin masters. Ruma kuma a diploma kawai ta tsaya. Ganin ƙwazon da Bashir yake da shi yasa jami'ar BUK suka ɗauke shi lecturing a fannin mass communication. A lokacin kuma suka sake haɗuwa da abokinsa Sadauki, wanda suka yi karatu tare. Aminci sosai suka ƙulla. Lokacin da ya zo gidansu ya ga Ruma, ya nuna yana son ta. Ba ɗauki lokaci ba kuwa aka yi auren su. Shekarar farko ta haifi ɗanta kyakkyawan gaske, kamar sa ɗaya da mamansa, kamar an tsaga kara. Bayan shekaru 4 ta haifi Ruƙayya, daga lokacin bata ƙara haihuwa ba, sai bayan shekaru 11 ta haifi Aisha. A ɗaya ɓangaren kuma Alhaji Jibrin ya haifi yaransa guda uku, Hamza shine na fari, sai Adam, sai kuma Halima. Lokacin Halima na da shekaru 4, Alhaji Jibrin da matarsa suka yi tafiya Saudiya. A hanyar dawowarsu suka yi hatsarin jirgi suka mutu gabaki ɗaya. Mutuwar ta doki jama'a sosai, musamman ma Bashir da lokacin aurensa bai fi shekaru 2 ba. Shi ne ya rungumi yaran ɗan uwansa suka yi karatu sosai. Lokacin da ya haifi ‘yarsa ta fari ya sa mata Khadija, ita ce ta auri. Lokacin da ya haifi ‘yarsa ta fari ya sa mata Khadija, ita ce ta auri Hamza wanda yake kulawa da kasuwancin mahaifinsu. Halima ma ta yi aure. Adams dama shi ɗan boko ne, tare suka yi karatu da Sa'ad Sadauki a Oman. Aminu shine ɗan Alhaji Bashir na biyu, sai kuma Hindatu ita ce autarsu. Hindatu irin yaran nan ne marasa jin magana, tun tana ƙarama take ta shegen ƙiriniya, gashi ba ta son zaman gida ko kaɗan, yawo a cikinta kamar ta ci ƙafar kare, haka rayuwarta yake. Lokacin su Adam suna Najeriya ba ta fi shekaru 6 ba, idan ta yi yawon haka yake kama ta ya naɗa mata na jaki, amma gobe sai ta koma fita. Bayan tafiyarsu tana gama firamare, Baffa ya tattara ta da ita da Aisha, tun da dama hali ya zo ɗaya, ya miƙa su FGC Munjibir. Duk irin security na school ɗin nan haka idan ta rayo musu suke haurawa su tsallake katanga abun su sai gida. A dole za a dawo da su su sha punishment, amma hakan ba shi zai hana su maimaita wannan laifin da suka aikata wanda aka musu hukunci ba. Lokacin da suka gama secondary school, sa'ar su suka samu admission. Aisha ta samu biology, Hindatu kuma computer science, yanzu haka ma suna level 2. Washe gari ba su da exams, don haka a gida take zamanta ta taya Umma aikin gida su breakfast. Aminu ya shigo yana gida yana gaida Umma a lokacin. Ɗaure fuska ta yi bata kula shi ba, ya ce, "Ke Hindatu, ba za ki gaida ni ba?" A zuciya ta juya ta fara masifa. "Malam dalla ka rabu da ni, ka ji ko? Ka ga dai tun da ka zo gidan nan ban kula ka ba, ehen, don haka ka daina shiga sabgata." Murmushi ya ce, "To ni sai na kula ki." Tsaki ta ja ta juya. Aminu ya kalli Umma da ke aikin fere dankali ya ce, "Umma, kin san fa jiya mun yi waya da ya Adam." "A haba." Umman ta faɗa cike da zaƙuwa. "Eh wallahi Umma, kin san ce min yayi zuwa nan da 3 weeks za su dawo Najeriya gaba ɗaya, shi yasa ma nake son sanar da ke shi da ya Sa'ad." "Kai, masha Allah, aiko da sun kyauta min. Sun maƙale a wata ƙasa can shekara da shekaru babu bayanin su, ai gara kawai su dawo su yi aure." Sosai gaban Hindatu ya faɗi, ta juyo ta ce, "Umma, shi ya Adam ɗin gidan nan zai dawo?" "Ƙwarai da gaske. Ai ba shi da wani gidan da ya wuce nan." "To wallahi Umma, ni dai hostel zan koma, ba zan zauna da wannan ɗan marasa mutuncin ba." Sabo bige mata baki Umma ta yi ranta ɓace ta ce.
Wannan ɗan marasa mutuncin ba. Bige mata baki Umma ta yi, ranta ɓace ta ce, "Hindatu, yaushe zaki koyi iya magana ne ke kan wai? Ki kalli tsabar idon mu kina cewa Adam ɗan marasa mutunci, to da suwa kike kenan? Eh? Da kike buɗan bakin kike faɗan haka, da suwa kike?" Hannunta ta ɗora akan lips ɗinta ta ji ya kumbura. Kuka ta fara, ta fice daga kicin ɗin. Tana zuwa ɗakinta ta zari hijab da purse ɗinta. Bata bi ta inda Umma take bata fice a kufule. Kan doguwar kujerar gidansu Aisha ta baje ta fara kuka. Ummi ta shigo da saurinta ta ce, "Hindatu, lafiya? Waye mutu?" "Ummi, duk duniya ke kaɗai kike so na. Komai ne sai Umma ta doke ni. Jibi fa idan Allah ya da ta buge min baki daga na ce ya Adam ba zai zauna a gidanmu ba." Ta faɗa tana matsar hawaye tana kuka. Murmushi Ummi ta ce, "Hindatu, ina kike so ya zauna?" Haɗe fuska ta ce, "Yayi aure ko kuma ni na koma hostel." Dariya sosai ta bawa Ummi, sai da ta gaji da dariyarta sannan ta kalli Hindatu ta ce, "Lallai Hindatu kina da daru da babbanki. Ki ma cire maganar hostel a zuciyarki." Tunda ta yi breakfast suke hira da Ummi, dan ita san ma bata da matsala. Sosai suke shirye ta Hindatu tamkar irin ya ma zan kwatanta muku, kuma kun san normal normal akwai irin yaran da suke shiri da wasu a gida wanda kuma a gida kowa baya son su, ko kuma in ce ba sa shiri da mutane da dama. Wayar ta ce ta fara ringing, ta ɗauka ta kara wayar a kunne tana faɗin, "Waye?" Daga ɗaya ɓangaren aka ce, "Ibrahim ne." "Baki saving number nan ba kenan ko?" Ummi ta kalla ta ga ita ma kallonta take, da sauri ta bar gurin ta shige ɗakin Aisha. Ƙarfe 1 Aisha ta shigo ɗakin a gaje ta tadda Hindatu tana amsa waya. Da mamaki Aisha ke kallon ta don ta san Hindatu ta ƙi jinin maza kwata-kwata, balle kuma soyayya. Sauke kayanta ta yi, ta yi wanka, ta ɗauro alwala. Hindatu ma lokacin tana gama wayar ta alwala ta ɗauro, suka tada sallah a tare. Suna cikin cin abinci Aisha ta ce, "Ke wai da wa kike waya ɗazun?" Dama wannan lecturer ɗin namu da na baki labari, sunansa Ibrahim. Cokalin Aisha ta ijiye tana kallon Hindatu ta ce, "Shine ma kuma har da ma har kun kullu haka?" "Ƙulla me?" Hindatun ta faɗa tana taunar abincinta. Hararar wasa Aisha ta wurga mata ta ce, "Wannan soyayyar da na ga kina yi har da lumshe idanuwa mana kamar mai bacci, God forbid. Allah ya kiyaye. Ke ni fa na faɗa miki mijina ba faɗan Najeriya ba ne. Akan me? A wani dalili? Mijina ba ɗan Najeriya ba ne. Akan me zan auri ɗan uwana baƙar fata?" Murmushi Aisha ta yi ta ce, "Me yasa kike kula wannan mutumin to?" Ajiyan zuciya ta saki ta ce, "Ya ce yana so ya zama friend ɗina, kuma dai ni ma ina da dan kula shi ne saboda ko babu komai zai zama mini academic donkey." Yawancin sunan da 'yan mata suke kiran samarinsu na jami'a ko high institution wanda suke taimaka musu wajen karatu. "Kin san fa babba cewa idan result ɗina yayi to ƙasa zan bari in har result ɗina yayi kyau. Kuma kin san wani abu? Ibrahim fa yana da aure har da 'ya'yansa guda biyu." Ƙwarewa Aisha ta yi ta fara tari babu ƙaƙƙautawa har sai da Hindatun ta bata ruwa ta sha sannan ta ɗaga kallon Hindatun ta ce, "Mijin aure kike kulawa?" "Eh, menene? Ai ba haramun ba ne." Cap, sannunki da ƙoƙari Hindatu. Ni fa wallahi na tsani mutum mai aure ya kula ni haka, kuma ko gigin aure nake yi ba zan kula mai aure ba. Kin san Allah na tsani kishiya. Ke ko labari na ji ana saka kishiya haushi yake bani wallahi. Irin littattafan nan bana son na karanta wadda akwai kishiya. Idan kuwa na ga gida da kishiyoyi wallahi har bana son shiga gidan saboda a rayuwata ba sa burge ni. Dariya Hindatu ta hadda dafe ciki, ta kalli Aisha ta ce, "Sannunki, sannunki da aiki. Kin san dai Allah ya halatta auren mata huɗu ko? Wallahi gwara ma ki shirya gwagwarmaya idan ma kin aure saurayi an ce miki ba zai ƙara aure ba ne ko kuma kula mai auren shine ciwo. Wallahi gara ma ki kwantar da hankalinki, kar ki saka kanki a cikin halaka." To na ji, na ji Malama Hindatu. Yanzu dai kan mu closing wannan chapter ɗin ya isha. Yaushe ma kika zo? Oh, na ma manta ban faɗa miki dalilin zuwa na ba. Ta faɗa lokacin da take kimtsa gurin da suka ɓata. Tana kwashe plate ɗin abincin ta dawo da shi kicin. "Isho, kin san wani wai ya Adam a gidanmu?" "Eh mana, na san shi. Kin san lokacin da suka tafi karatu ban fi shekara 8 ba, ke kuma kina shekara 6 zuwa 7. So na san shi ba sosai ba. Ai abokin ya Sa'ad ɗinmu ne. Yawwa, kin san ɗazun ya Aminu yake faɗa min wai za su dawo Najeriya da zama. Kin san dama aiki suke a can." "Na sani mana. Ai jama mun yi waya ma da ya Sa'ad ɗin a wayar Ummi." Tsaki Hindatu ta saki ta kalli Aisha ta ce, "Wallahi azim baraki ji. Kin san ya Adam ɗin aiko na gidanmu.
Ba ƙaramin ɗan rainin wayo ba ne wallahi. Lokacin ina yarinya babu irin muguntar da baya mu, amma yanzu wallahi idan yayi gangancin taɓa ni sai ya sha mamaki wallahi. Me zaki yi to in ya taɓa kin? Aisha ta tambaye ta tana kallon Hindatun take tana faman bala'i, ta ce wallahi ramawa zan yi. Kin san ni fa ba ƙyale shi zan yi ba. Murmushi Aisha ta yi ta ce to kin ga duk masifar ya Adam bai fi kai ya Sa'ad ba. Wallahi ni ban taɓa ganin masifaffe kaman ya Sa'ad ba. Gashi da murɗaɗɗen hali, ga wulakanci da ƙyaliya, matarsa ta shiga uku. Kin san fa sanda muna SS2 da na yi rashin lafiya na dawo gida, to shi ma ya zo ya yi one week. Wallahi Hindatu da rawar kaina bawan Allah nan ya ce na gyara masa ɗaki. Wai na gama gyarawa fa, na ɗauko kayansa ina ɗan goge masa, wai ni mutum ne arziki. Tsautsayi rigarsa ta ƙone. Ya Sa'ad bai dubi aikin da na yi masa ba fa, ya kama ni ya dinga jibgata kamar sakwara. Ba zan taɓa mantawa ba, ranar ma masa aka yi a gida. Wallahi ranar na yi masa Allah ya isa ya fi sau 10,000, sau 20,000 ma ina ga na yi. Kalli fa dan Allah yadda ya jijjimin ciwo, har sai da ma aka min ɗinki, ta faɗa tana nuna wa Hindatu ƙaurinta, inda kuma da gaske ɗin ya yi mata rauni har da tabon yana nan. Numfashi Hindatu ta sauke ta kalli Aisha ta ce ashe kuwa za mu dambance kenan. Da wa za ku dambance ɗin? Wallahi da duk wanda ma ya ɗakin. Ai jiya ma ba yau bace, dole a sakar min mara ne fitsari. Lallai ma Hindatu kin daɗe baki gansu ba ne, amma idan kin gansu zaki mai da kalamanki, zaki ji ma ba kya sha'awan furta su. Haka kike gani fa. Kin san ringin ɗin wayarta ne ya katse ta, ta juya ta ɗauki wayar. Ganin numban ɗin Umma ya sa gaban ta ya faɗi, ta ɗauka a saɓule ta ce hello hello, sannu ganta lalliya, ina kika je? Umma ina gidan su Aisha fa, ba wani gurin na je ba. Cikin faɗa Umma ta ce wa kike tambaya? Ganta wa kika tambaya da ka tashi fita? Yanzu kuma da ina magana kina ce min kina gidan su Aisha. Ganta ligardi kawai. Allah ya baki haƙuri. Sorry for yourself Hindatu. Kuma wallahi ki maza maza ki dawo kafin babban ke shigo gidan nan. Ehem. Umma please dan Allah ki bari a yi la'asar. Ban bari ba, ki dawo yanzu. Tana kaiwa ta yi karab ta kashe wayar. Cike da takaici ta bi wayar da kallo tare da miƙewa ta ce Aisha I am going. Umma ta kira. Ba damuwa mu je na raka ki, ki hau mota. A falo ta yi wa Ummi sallama, Ummi ta ce ki je direba ya maida ki gida. Ki gaida mun da maman naki ko? Za ta ji Umma na gode, ta faɗa tare da ficewa. Direba na sauke motar, yana sauke ta motar babba na danno kai. A tsorace ta rufe motar ta cikin gida da gudi tana haki. Kallon motar babba yayi sannan ya wuce gida fuskarsa a ɗaure tamau. Tana shiga gida ta shige ɗakinta ta sauke hijab ɗin jikinta kenan babban ya banko ƙofar fuskarsa a ɗaure yake kallon ta sama da ƙasa sannan ya ce wani ɗan iska ne ya dropping ɗinki yanzu? Baya ta ɗan matsa ta jingine da toilet ɗin ɗakin ta ce babba direban gidan su Aisha ne wallahi. Ƙarya kike, idan direba ne me yasa ma baki shiga baya ba sai gaba? Wallahi babba da gaske nake, ka kira ummin ka tambaye ta. Hannu babba ya saka aljihu ya zaro waya sai danna wa ummi kira. Hindatu ta zo nan gidanki? Shine tambayar da ya fara yi mata. Bayan seconds kuma sai sauke wayan yana kallon Hindatun ya ce Allah ya cece ki, ya fice daga ɗakin. Da daddare duka suna zaune a falo bayan sun idda cin abinci Hindatun ta kalli babba ta ce babbana dama akwai abin da nake son faɗa maka. To ina jin ki Hindatu. Babba dama so nake idan babu matsala zan koma hostel da zama next session. A mamakance babban yake kallon ta yana nazarin maganar ta. Can ya nisa ya ce ko me yasa? Akwai wani abu da kika rasa ne da kike tunanin ma hostel din yafi miki gida? Tsagwal Aminu ya ce babba babu wani abu da aka mata, tsabar tsugudidi ne wai dan na ce ya Adam zai dawo shine take cewa wai ba za ta zauna da shi ba. Akan me? Babba ya tambaya yana kallon Hindatu tana cike fam da ruwan masifa. Yanzu kawai kana dan cusa mata dan allura kawai sai ka ji ta cus ruwa ya zube ya bata wuri. Babba ni fa babu ruwana da wani ya Adam. Ina son komawa ne saboda karatuna zai fi min a can. Kuma shi Aminun da yake cewa ba za a bar ni ba, ai shi na ga wata uwar duniyar ma ya je karatunsa. A jin zuciya ya sauke mai ɗan nauyi ya ce to Hindatu ba zan iya barin ki ki zauna a hostel ba. Bana da sha'awar haka ko? Amma ba hannu ya ɗaga alaman baya son ji. A zuciya ta miƙe tana hararan Aminu ta yi ɗakin ta cike da baƙin ciki. Ƙarfe 3 suka fito daga exams, amma sai da gabzawa daɗi ƙarya take ta ce wai sai 6 za su fito. Tana fitowa kuwa ta ƙarasa.
Tana fitowa ko ta ƙarasa jikin motar Ibrahim, dan dama ya ce mata yana jiran ta a wurin. Gaban motar ta zauna, yana jan motar suka tafi suna hira sama-sama. A hanya Baffa na tuƙi ya hango ta cikin motar Ibrahim suna hira. Ran shi ya ɓaci sosai, amma sai ya share ya wuce gida tunda dai ba su gan shi ba su. Shoprite suka zarce zuwa sinima suka yi kallon su, sai ƙarfe 6 suka fito. Tafi suke suna hira sama-sama har suka ƙaraso inda suka yi parking. Ta shiga suka fara tafiya. Hira suke yi cike da nishaɗi, ba su ankara ba suka ga wata mota ta sha gaban su. A zuciye matar da ke cikin motar ta fito. Kallon Ibrahim ne dan na ga tana yawo. Tana yowa side ɗinsa a fusace. To lokaci ne wannan za mu dakata, sai mu haɗu da ku a littafi na gaba domin jin yadda za ta kasance a cikin sabon labarinmu mai suna Satar Fita. Mu haɗu da ku a littafi na gaba domin jin yadda za ta kasance. Ma assalamanku.